Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian Ce kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin ya shafo ƙofar, yana jujjuya hannun shi ciki, yana tsikar jikin shi na tashi, yatsar shi ya zura ciki yana fiddawa. A gigice Hajiya Bilkisu ta ce, "Wayyo daɗi ɗan albarka, can ciki ne, ƙara zurawa." Hakan ya sa Jafar haɗa hannayen shi biyu ya fara fingering ɗinta in and out da sauri-sauri, yana faɗar, "Yanzu zai daina mama. Ash, ƙara buɗe ƙafar da kyau mama, wow my big mama." Yana sumbatun yana ƙara tala ƙafarta yadda yatsun shi za su shiga da kyau. Ai ko Hajiya Bilkisu ta rikice tana wangale mai ƙafa tana ihu. Ya jima sosai yana fingering ɗinta kafin ya janye hannu yana cewa, "Mama, juya baya, yi goho zai fi fita da kyau." Ya faɗa cikin son ganin manyan mulmulallun ɗuwawunta da suka yi bala'in tafiya da imanin shi. Cikin sauri ta miƙe tare da juyawa ta yi yadda ya ce, tana botsare mai ɗuwawu masu shegen faɗi da tudu. Duka ya kai masu tare da mulmula su da duka hannayen shi yana faɗar, "Wow mama, your bum bum is very big, wow, ina son manyan ɗuwawu mama." Ya ƙara zancen yana dulmiya fuskar shi a cikin su yana ta murmusa su. "Wayyo Jafar na daɗi," ta faɗa jin yadda ya kama 'yar tsakarta da lips ɗin shi ta ƙasan yana tsotsa tamkar alawa, tare da zura mata yatsun shi biyu yana cinta da su kamar yana tsotsar gindin. "Wash yaro na, wash, wayyo daɗi, ya ƙwaƙule ni, wayyo gindina, ɗan nan zan suma," ta faɗa a gigice jin wani salo da ke mata da harshen shi a cikin faɗarta. Gabaki ɗaya ta rikice shi ma hakan, domin ji yake yi tamkar ya maida ɗuwawunta cikin dansu. Ga Hajiyar shi sai tsalle take yi kan kiran ciromanta. Sai da ya gama tanɗe ta tsaf kana ya miƙe a zabure ya fiddo da ƙatuwar jelar shi, domin Jafar irin tsukakken mazan nan ne wanda halittarsu ta fi girma. Bai tsaya komai ba ya saita ta a cikin faɗar Hajiya Bilki, domin ya riga ya kai geji. Dannawa yayi da ƙarfi ya shige tare da cika ta fam yadda take so, ko ina na cikinta ya ɗauka. "Wayyo Jafar, wallahi mun iya haihuwa irin wannan kayan aiki. Hakan zura min ɗan nan, zura sosai, wayyo zai cinye ni, oh zura ciki sosai," Hajiya Bilki ta faɗa a ruɗe jin yadda ya fara zuba mata aiki cikin ƙarfin, ga jinin ƙuruciya na yawo a jikin shi, yana jin yadda ruwan gindinta ke wanke mai joystick ɗin shi. "Ah yes mama, mama daɗi, oh my sugar mommy, yes, wayyo yaro na ina da daɗi wallahi, kai kana da daɗi, ka iya cin harka, ash." Gabaki ɗaya sun ruɗe cikin sosai yake haƙarta yana ƙarawa kafin ya ma yarda ita kwance plate ya sa pillow a ƙasan ƙugunta. Hakan ya sa gindinta ya yo sama sosai, ɗuwawunta suka ƙara bajewa. Da ɗaga ƙafafuwanta ta yi sama zuwa fuskarta ta riƙe da hannayenta. Ai ko sosai gindin ya ƙara buɗewa har can ƙuryar shi yana iya hangowa, sai ɓulɓula yake yi. Cikin sauri ya riƙo ƙatuwar jelar shi ya saita a cikin ya shige tare da riƙe 'yar tsakar gindin da yatsun shi yana murzawa, kana ya fara haƙarta yana murza 'yar tsakan. Ihu daɗi, wayyo daɗi, ɗan nan zaka kashe ni, wayyo gindina, yaro na cinye na baka daɗi wallahi Jafar, cinye duka. Shi ma ihun yake yi wa domin yana ɗagalo har hantar daɗin da ke ƙuryar gindinta. Idan ya zura hudar kaciyar shi ta haɗu da hantar, suka ihu a tare, kana ya ƙara fitarwa ya maida cikin sauri-sauri. Yana yi suna ihu tamkar ba gobe. Sun jima suna ƙwaƙular juna kafin suka saka ihu a tare suna kawowa. Cikin wani irin jin daɗi Hajiya Bilki ta ƙanƙame Jafar tana faɗar, "Wayyo ɗan albarka, ba a taɓa ci na irin haka ba, don Allah kullum ka zo ka ci ni ko sau 5 ne, ka ji ɗana?" Murmushi yayi mai sauƙi kana ya ce, "Kar ki damu mama, kullum zan ci ki in dai za ki bani wannan zumar. Ga ɗuwawu kamar za su kashe ni, ina son manyan ɗuwawu mama." "Ai kuwa na baka ɗan, ƙara zura min, yara min yaro na, mamanka harija ce, ina son a yi ta cinye ni kullum, gashi ka iya cin daɗi, ƙara sosai," ta faɗa a gigice jin ya zarce da buga mata aiki. Asibiti sosai likitoci duka duƙufa kanta ganin wannan kyakkyawan Balaraben.
Me ya kawo ta? Ga escort ɗin shi ta ko'ina, sun san Naira ta zauna a wurin shi. Zama yayi yana jiran abin da za su ce, domin shi fatan shi ɗaya, kar ya zan yarinyar ta mutu ne. Yaran shi sai mamaki suke yi, amma ba wanda ya ce komai. Wayar shi ce tayi ƙara, ko da Imran ya duba ya ga Umm Dida ce mai kiran shi. Kallon shi yayi jiki a ɗan sanyaye ya ce, "Ya Sheikh, Umm Dida ce ke waya." Shiru yayi bai tanka mishi ba. Hakan yasa ya ƙara maimaitawa, amma still ko kallon shi bai yi ba. Hakan yasa dole ya haƙura ya ja bakin shi yayi shiru. Wani likita ne ya fito tare da isowa inda Sheikh Ihsan yake. Cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, a samu komai ya daidaita insha Allah, yanzu bata cikin haɗari. Daman buguwar da ta ɗan yi ne ya haifar mata wannan zubar jinin har ta suma, amma insha Allah babu wata matsala. Yanzu da ta farka za ku iya tafiya, domin jininta na da ƙarfi sosai, ba za ta ɗauki lokaci tana bacci ba." Lumshe ido kawai Sheikh Ihsan ya yi tare da miƙewa tsaye, ya ba likitan hannu kawai suka gaisa, ya fice daga cikin wurin. Imran ne ya yi masa godiya tare da yi mai alkhairi, kana ya bi bayan Sheikh ɗin. A mota ya same shi, har zai shiga ya ji sassanyar muryar shi ta daki kunnen shi yana faɗar, "Ka zauna har ta farka Imran, ku kai ta gidansu kafin ka dawo, ku tabbatar da tsaron lafiyarta, kar wani abun ya samu 'yar mutane." Yana gama faɗar hakan ya mayar da idon shi a lumshe yana tasbihi. "Ok Sheikh, yadda ka ce hakan za a yi." Rufe motar yayi ya koma cikin asibitin domin cika umarnin Sheikh Ihsan Muhammad Taj. Jordan tunda ta gane daga wayar ba, ta kalli 'yarta da ke rusar kuka kamar an mata mutuwa ta ce, "Ya ƙi ɗaga wayata." Kalfana, ki yi haƙuri ki bar shi, zai dawo ya same ni. Wallahi in dai ni ce na haife ki, to Ihsan baya da wata mata a duniyar nan sai ke. Bar shi ya gama tsalle-tsallen shi da yawo. Share hawaye Kalfana ta yi tana faɗawa jikin mom ɗin tata cikin farin ciki jin kalamanta. Nigeria. Kusan asuba Ifunanya ta farka tana ware manyan idanunta tana kallon inda take kwance akan gadon asibiti. "Asibiti," ta faɗa a fili kafin ta yatsuna fuska tana son tuno abin da ya faru da ita. Tiryan tiryan komai ya dawo mata, hakan ya sa ta miƙe a razane tare da fitowa daga ɗakin, domin duk a tunaninta waɗanda ke son yi mata fyaɗe ne again ta ƙara haɗuwa da su. Ko da ta fito, Imran na zaune shi da wasu escort uku, amma duk ba su kula ba har ta fice daga cikin asibitin. Kai tsaye gidan rawa ta nufa, inda ta ce su Fido su jira ta. Ko da ta je, duka suna ɗakin ta zaune. Hararta Ladiyo ta yi kafin ta ce, "Shine kika ce mu wani zo nan mu jira ki bayan kin san baki tashi dawowa ba tukunna ma. Ki tsayar da ke." Ita ce ta yi tambayar, amma dukkansu idonsu na kanta. Kallon su ta yi a ƙasan ido kafin ta ce, "Ku taso mu je." Ba musu kuwa suka biyo ta. Kai tsaye ofis ɗin Oga Ibro suka nufa, domin ta san baya barin gidan sai bayan asuba. Ko da suka shiga, yana kwance a kan ɗan ƙaramin gadon da ya ajiye ciki. Kallon su Ifunanya ta yi tana faɗar, "Za ki iya more ɗan iska a hakan ko sai kun yi na yi wanka? Domin so nake yi ku ci min uwarshi, ku yi mai fata-fata." Ta ƙarasa zancen cikin ƙunar rai. Yatsuna fuska Rifa ta yi kafin ta ce, "Bara mu yi masa wanka tukunna, kin san ni bana son ƙazanta." "Good," ta faɗa tana komawa kan kujera ta zauna tana dafa kanta. Su kuwa tuɓewa suka yi dukkansu, kowacce ta koma tamkar haihuwar uwarta, kana suka ɗago Oga Ibro sama suka yi cikin toilet da shi. Asibiti doctor ne ya fito za shi na masallaci, ganin su Imran a zaune ya ƙarasa wurin su suka gaisa, kana ya ce, "Bari na duba muku ita ko?" "Ok, ba damuwa doctor, mun gode." Hakan ta nufi room da take, sai dai ko da ya shiga wayan ba kowa ciki. Daga mamaki take kallon ɗakin kafin ya duba toilet ya duba, nan ma bata nan. Fitowa yayi cike da mamaki ya ce, "Yallaɓai, bata fa ɗakin nan, ko ta tafi ne ta fito kuma? Kamar ya, ban gane ba?" "Wallahi bata ciki." "Ikon Allah, to ina za ta je?" Cewar Imran yana nufar cikin ɗakin. Tabbas bata aiki. To ina ta je? Fitowa suka yi, doctor ya ce su bari a duba CCTV camera a gani. Kowane abin ne ya faru ba su sani ba. Hakan ya sa suka duba CCTV camera.
Suka nufi ofis ɗin masu kula da CCTV asibitin baki ɗaya. Bayani doctor ya musu akan abin da suke buƙata da kuma number ɗakin da take. Hakan suka shiga bincike, ai ko sai ga ta lokacin da ta farka har ta fito ta fice daga asibitin baki ɗaya. Ajiyar zuciya Imran ya sauke kafin ya yi musu godiya suka fice daga asibitin. Bayan sun karɓi jakarta da ta likitocin suka karɓa a hannunta lokacin da suka kawo ta. Oga Ibro jin shi kawai yayi lokacin ruwa tsumbul, hakan ya sa ya farka a firgice, sai dai ganin su Fido ya sa ya saki murmushi kana ya ƙare musu kallo, ga su kowacce masha Allah, yana lashe baki. Ba su ce mai komai ba suka shiga wanke shi kuma suna kunna shi, sai da suka wanke shi tas kana suka ɗauko shi suka fito tare da kwantar da shi akan gado. Wani zare suka samu suka ɗaura shi suna murmushi kowacce da abin da take mishi, har suka ɗaura shi bai ma san sun yi ba. Fita Ifunanya ta yi ta dawo ganin sun wayar Fido da ta fita da ita, ita ta yi amfani da ita wurin kiran Rifa. Tana ɗagawa ta ce, "Ku tala ɗan iska Rifa, ku yi masa cin uwar alatsi ne." Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian ce kashi na uku.